بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana masu girma, kada mu mance muna cikin wa'annan kwanakai masu tarin alkhairi, masu tarin albarka, kwanakai mafi alkhairin kwanakai na duniya gabaki ɗaya, wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai taɓa yin wa'ansu kwanakai ba waɗanda suke a tattare masu alkhairi da garaɓasa irin wa'annan kwanakai, wanda idan muka ƙilga kwanakan nan suna ɗauke da awa 240, wanda tuni kusan awa 70 da wani abu sun tafi a cikin wa'annan kwanakai masu tarin alkhairi. Saboda haka ‘yan uwa, har yanzu da sauran dama domin mu ribanci wa'annan kwanakai ta ga hanyar aikata ayyuka na alkhairi daban-daban, ɗauka da sadaka, azumi, yawan kabbarori, waɗanda ya tabbata sahabban manzon Allah sallama irin su Abu Huraira suna huta a irin wannan lokaci zuwa wajen kasuwanni, matattaran mutane, domin su rinka maimaita kabbarori don mutane su tuna, su rinka yin wa'annan kabbarori, saboda Allah ya yi umarni da cewa mu yawaita litukabbirullaha ala ma hadakum, domin ku rinka yawanta girmama Allah subhanahu wata'ala kan wannan dama da ya baku. Da haka yan uwa, mu rinka yawaita wa'annan kabbarori, mu rinka yawaita ayyuka na alkhairi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa babu wani aikin alkhairi da ya kai aiki da za mu yi a cikin wa'annan kwanakai 10, aiki ɗan kaɗan, lada mai yawa. Wa'ansu za su yi tambaya, har aiki da za mu yi a cikin Ramadan? Tabbat ɗan uwa, da kai sadaka a cikin Ramadan da kai sadaka a cikin wa'annan kwanakai 10, sadaka a cikin wa'annan kwanakai 10 ya yi falala, ya yi daraja da nassi na hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka muna kiran mu gabaki ɗayan uwa, mu bai da hankalinmu wajen ribantan wannan lokaci, kada mu yi asara. Minti ɗaya, segon ɗaya da za mu yi asara a cikin wa'annan kwanakai babbar asara ce. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu wajen more wannan dama da Allah ya bamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.